Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sirri na mallaka. Mun zo muku da laƙani na mallaka mujarrabi da yardar Allah. Dukkan namiji saurayi da kake neman sirri na mallakar budurwa, to albishirinka, ga sirrin mallakar budurwa, ga laƙani na mallakar budurwa mujarrabi da yardar Allah. Dukkan namiji saurayi, idan kana da budurwa, kana son budurwar nan taka, amma kuma idan ka fahimci ba ta wani son ka, ba ta wani damu da kai ba, tana jajja maka aji, tana jujjuya maka baya. In ka kira ta a waya ma ba ta ɗauka, in ka mata magana ta WhatsApp ma ba ta kula ka. Ko idan ka je ƙofar gidansu ma ka aika sai ta ƙi zuwa. To kai kuma kana son ta amma kuma ita tana nuna ma ba ta wani son ka. To in har kana so ka mallake ta, in har kana so ka janyo hankalinta kanka, in har kana so ka jawo ra'ayinta zuwa gare ka, to ka yi amfani da wannan sirrin mallakar, za ka mallake ta. Za ta so ka, za ta ƙaunace ka, hankalinta da tunaninta da ra'ayinta zai dawo kanka in sha Allah. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su ma su amfana. Yanda ina da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye in sha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a masa wani aiki akan wasu buƙatunsa, to in sha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. In sha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na mallaka. Dukkan namiji saurayi, idan kana da budurwa, kana son budurwar nan taka, kuma ka tabbata tsakaninka da Allah son ta kake yi da aure, ka tabbata tsakaninka har ga Allah son aure kake mata, aurenta za ka yi, amma kuma ita sai take nuna ma ba ta wani son ka, ba ta wani damu da kai ba, tana jajja maka aji, tana jujjuya ma baya. Kai ta kiranta a waya ta ƙi ɗauka, kai ta mata magana a WhatsApp ma ta ƙi kula ka, ko kuma ka je ƙofar gidansu ma ka aika ta ƙi zuwa. To kai kuma kana son ta amma kuma ita ka ga kwata-kwata ba ta ra'ayinka. To in har kana so ka mallake ta, in har kana so ka janyo hankalinta kanka, in har kana so ka jawo ra'ayinta zuwa gare ka, to ka yi amfani da wannan sirrin mallakar, za ka mallake ta. Za ta so ka, za ta ƙaunace ka, hankalinta da tunaninta da ra'ayinta zai dawo kanka in sha Allahu ta'ala. Ko kuma kai ne saurayi, kana soyayya da budurwarka, kana son ta, tana son ka, lokaci ɗaya kawai sai ta juya ma baya, ta nuna ma ba ta wani son ka. To in har kana so ka mallake ta don hankalinta ya dawo kanka, ka yi wannan sirrin. Ko kuma kana soyayya da budurwarka sai wani wanda ya fi ka kuɗi ya zo ya nuna yana son ta, ta karkata kan wancan. To in har kana so ka dawo da hankalinta kanka, yi wannan sirrin a kanta, ka sha mamaki da yardar Allah. To shi wannan sirrin yanda ake yin sa shine, da farko idan namiji saurayi kana so za ka yi wannan sirrin, to da farko za ka samo farar takarda, za ka samo tawada, sai ka samo icen lalle. Idan ka samo itacen lallen nan sai ka feƙe shi sai ya zama alƙalami. Kamar yadda ka ga an yi rubutun nan, kai ma haka za ka rubuta a jikin farar takarda amma da itacen lalle. To za ka ga an buɗe abubuwa guda uku, kai ma za ka buɗe su kamar haka. Za ka saka sunanka a sama, sunan budurwar taka a ƙasa. Bayan ka saka sai ka naɗe wannan takardar da ka yi rubutun, sai ka naɗe ta sai ta zama laya. Idan ta zama layan nan to za ka ajiye ta. Shi wannan sirrin ana yin sa ne dukkan bayan sallan farilla, asuba, azahar, la'asar, magariba, isha'i. Ana yin sa ne duk bayan sallan farilla.
Ake yin sa da an yi assalatu sai ka tafi masallaci, da an kira azahar sai ka tafi masallaci, da an kira la'asar sai ka tafi masallaci, da an kira magariba sai ka tafi masallaci, da an kira isha sai ka tafi masallaci. Idan ka zo kuma da asuba ake farawa. Idan ka zo masallaci an yi sallah da kai da asuba cikin jam'i. Bayan an idar da sallah sai ka yi istigfari 100, la ilaha illallah 100, salatin annabi 100. To wannan layin da ka yi sai ka ɗauko ta sai ka ɗaura ta a saman carbinka, sai ka ɗaga hannayenka sama, sai ka faɗi "Ya Rabbi, ya Rabbi" sau uku. Bayan ka faɗa to sai ka ƙudurta niyya. Sai ka faɗi "Ya Rabbi Allah, zan yi wuridin tahsibuhum jami'an wa qulubuhum, tahsibuhum jami'an wa qulubuhum." Da niyyar Allah budurwata wance, sai ka faɗi sunan budurwar taka. Da niyyar Allah ya mallaka maka ita, Allah ya janyo maka hankalinta kanka, Allah ya janyo maka ra'ayinta zuwa gare ka. Allah ya jefa sonka da ƙaunarka cikin zuciyarta, Allah ya lulluɓe zuciyarta da sonka da ƙaunarka. To sai ka yi wuridin tahsibuhum jami'an wa qulubuhum 900 da asuba, da azahar ma 900, da la'asar ma 900, da magariba ma 900, da isha ma 900. To haka za ka yi shi kullum tsawon kwana 7, amma ba a fashi. A rana ta takwas za ka samo kaji guda uku manya, sai ka zo sai ka yanka, sai ka gasa, sai ka rabar wa almajirai sadakar wannan nama. Ita kuma wannan layar za ka je murhu inda ake dafa abinci sai ka saka ta sai ta ƙone. Wannan sirri in dai ka yi shi a kan budurwarka kamar yadda muka faɗa maka nan, to za ka ga yadda za ta riƙa nuna maka soyayya da ƙauna, za ka ga yadda hankalinta zai dawo kanka in sha Allah. In Allah ya taimake mu.